Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, a yau mun ƙara dawowa ofis ɗin Rauda Travel and Tours domin ƙara tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi aikin umara da kuma aikin hajji. Kamar yadda kuka sani, a wannan shiri namu duk abin da zai amfana al'umma muna yawan kawo shi domin a riƙa sanin menene abubuwan da aka samu na canji da ci gaba da wasu abubuwa makamanta haka, musamman ga waɗanda Allah ya bawa iko na zuwa aikin hajji ko kuma umara. Na san akwai mutane da dama da suke da tambayoyi da kyau, kuma in Allah da za ku samu amsoshin tambayoyinku a cikin wannan tattaunawa da zamu yi. Muna ƙara maka maraba da zuwa shirinmu a karo na biyu.
Alhamdulillah, Allah ya sake da mu.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, akwai mutane da dama da suka ji an ce an canza tsare-tsare daga ƙasar Saudi Arabia, musamman akan abin da ya shafi tafiya umara da aikin hajji. An ce an fito da tsari kamar na tafiya in group da wasu abubuwa makamantan haka. Ba mu san ko za mu samu ƙarin bayani da kyau akan wannan package ɗin da ake magana ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu. A wannan lokaci alhamdulillah za mu sanar da ku akan abubuwan da yake faruwa. Na farko, group ɗin nan da yake tafiya abu ne wanda hukumar Saudiya ta gabatar da shi. Kuma ta gabatar da shi ne domin maslahar su alhazai. Saboda hakan yana sa wanda ya ƙware ya taimaki wanda bai ƙware ba. Kuma yana taƙaita matsaloli na aikin. Mu mun gwada kuma mun gani tun ba ma so har muka jajjaraba, ba ɗaya ba biyu ba, mun yi nisa kuma ya ba mu sakamako mai kyau. Kuma duk wanda ya bi group ɗin, ina kyakkyawan zaton in suna ji na sun san sun ga canji mabayyani akan sanda suke tafiya haka irin na da.
Masha Allah.
To kaga wannan zai zama abin alkhairi. Da muna jin ba daɗi, amma kaga ya zama alkhairi.
Masha Allah.
Sannan kuma ta hannu biyu kuma shi a wannan group da ake tafiya da shi ya zama akwai wasu abubuwa da muka yi mu ma akan kanmu na kuskure. Sai daga baya kuma muka gane yadda muke handling aikin akwai kuskure a cikinsa. Kuskuren shine idan misali an ce rana kamar yadda muke wannan program na duk Laraba, ka san muna da jirgin Egypt da muke amfani da shi a group. To jirgin Egypt daga Cairo zuwa Madina, to akan samu wani lokaci sai kaga jirgin da wasu daga cikin alhazan za su sauka a Madina sai jirgi na biyu, wasu kuma za ka ga sun samu jirgi na farko immediately. Kaga dai rana ɗaya suka tafi. To a hakan ma a wajen Saudiya kamar an samu an yi violating na regulation ɗin da suke tafiya da shi. An yi kuskure. Idan mutum misali ya forming group na mutane 40 za su tafi a ranar kamar a ce 25 ko da 6 ga wata. To sai ya zamto jirgin su daga Cairo zuwa Madina ko daga Doha zuwa Madina ko kuma jirgin Ethiopia ko wani jirgi daban, to sai dai kai forming group ɗinsu daban. Adadin wanda suke da wannan tsarin. Domin idan ka haɗe su gaba ɗaya, to kaga zai zama ba group ba. Saboda arriving ɗinsu zai bambanta. Kuma idan ya bambanta, jami'an Saudiya, mutanen Nusuk da za su zo da suke taron mutane da tsare-tsaren abubuwansu ya karye a cikin system. Za su zo da niyyar za su tari mutum 40, sai su ga mutum 20 ne suka zo.
Sauran 20 ɗin suna wani
Suna jirgi na biyu. To me yasa tambayar da suke mana, ina sauran 20 ɗin? Kuma me yasa ba mu sa, in akwai bambanci na tafiya, me yasa ba mu sa wancan a wancan flight? Tun sanda za mu tura group ɗin sai mu yi bayani. To kaga wannan ilimin mu ma babu da Sai da aka fara muka gane.
Kenan dole sai sun tafi a tare.
Eh, misali ko mutum biyu ne suke da bambanci a cikin group, za ka sa su daban. Kuma sun ce ba lalle ma group ɗin ma zai iya zama sun ba da dama ko da ba group ɗin ba za ka iya wa mutum aiki. Amma sai ka kasance cewa duka wani abin da yake nema tsakanin hotel da transport ɗin shi a airport ka samar masa da shi. To ka san mutum ɗaya zai ci kuɗi.
Gaskiya.
Zai ci kuɗi ba kaɗan ba.
A ce shi kaɗai za a kula da shi da wasu abubuwa makamantan.
A ce shi kaɗai mutane za su zo su tare shi a airport. Kaga wa'annan mutanen su ma biyan su ake. Sannan mota in mutum biyu ne ba ɗaya farashin da za a ɗauki group ba.
So gaskiya dai group ɗin ya fi advantage.
Masha Allah.
Amma ko da ma mutum ɗaiɗaiku ne za su yi tafiya, za su iya tafiya, amma za a caje su according to yanda aka samu kai.
Na gane. So kusan za a iya cewa kamar muna ta maganar group group group, kamar duk da dai ana ta ƙoƙarin faɗakar da mutane cewa ga yadda tsarin group ɗin yake. Kamar menene abin da yake cikin package ɗin a dunkule wanda za a iya cewa kamar shi Alhaji idan ya biya yana ƙarƙashin misali shi agent ko kuma kamfanin da ya kai shi a cikin tafiyar group?
Da farko shi group ɗin nan aka tsara shi, Alhaji yana da hotel, yana da transport, sannan yana da visa. Kuma akwai kulawa da jami'ai daban-daban tsakanin garin Madina, kai har a hanya ma, har a airport ma kafin ya tashi. Akwai wanda dole sai an sa su. Idan group ɗin ma yayi nisa, akan sa mutum ma ya tafi da su da ɗawainiyarsu da komai don ya kula da su.
Masha Allah.
Kuma akan samu jagorancin malamai wanda duk inda za a je, a cikin mota ne, a bakin hotel ne, za su kwatanta wa Alhaji ga fa yadda ake yi. Kuma gaskiya sai Allah san barka.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To bari mu yi amfani da wannan dama mu ce ya tsarin shi Rauda Travel and Tours yake gurin gudanar da nashi group ɗin, tunda wannan kamar tsari ne da ita Saudi Arabia ta zo da ita. So ku yanzu a Rauda Travel and Tours wani tsari kuke yi a duk wani fasinja da kuke da shi na group, kuma ya kuke scheduling ɗin group ɗin?
Yanzu mukan tsara group ɗin duka ran Laraba. Kuma in muka tsara shi, at least muna son maniyyaci aƙalla ya ba mu sati 3 da requesting cewa zan yi tafiya, ba a ce ya ba mu abu a ƙwararren lokaci ba.
Wannan an fi samun yanayin da za a mai aiki cikin sauƙi.
Ba a samun nasara, saboda ita kanta bizar tana da adadi ƙayyadadde a rana da Saudiya take ba wa ƙasar Najeriya. To idan ka bayar a latti, kaga za a yi ta nema, ba lallai ka samu ba. Amma idan ka ba da ita lokaci enough, isasshen lokaci da zai ba mu dama, to ina mai tabbatar maka zai yi wahala a samu wani matsala.
Masha Allah.
Kuma tsarin yana tafiya da kyau, kuma insha Allahu muna ƙara samun wasu kusakurai da muke gani, kullum muna gyarawa a cikin tsarin tafiyas.
Masha Allah.
Kuma ana yin nasara sosai, masha Allah.
Masha Allah. To a kusan na ga kamar akwai wani tsarin umara da kuka yi wanda na ga kamar na yara ne aka shirya. Na san da yawa daga cikin kuma za ya yi daidai da lokacin da aka gaggama makaranta da sauransu.
Haka gaskiya ne.
Na san ta yiwu akwai iyaye da suke son su faranta wa 'ya'yansu rai, musamman irin wanda suke zuwa na ɗaya, na biyu da wanda suka sauke Alkur'ani da sauransu.
Na biyu,
Me za ka ce mana akan wannan package ɗin?
Shi wannan package ɗin mu Rauda Travel muka yi organizing, duba da yadda muke gani wasu ƙasashe da suke gabatar da shi. Kuma Saudiya ta ba mu dama, akwai wani ragi da kuma wasu abubuwa da ake yi wa yara na musamman domin a faɗakar da su ko kuma a koya musu yadda za su zo su yi ibada kafin ma su kai lokacin da suka balaga, su fahimci ibada yadda take a aikace. Kuma wannan abu Saudiya ta ɗauki muhimmin muhimmin matakai da ma'aikata da kulawa na musamman da guraren da in yara ne aka tsara musu suna ba su wani abubuwa na musamman.
Da damammakin shiga.
Tun a cikin jirgi ma.
Damammakin ma shiga maybe inda shi babba ba zai je ba.
Shi jirgin Saudiya ma inda shi Saudiya misali in package din za ka ga package din mun sa shi da jirgin Saudi Arabia, ba da Egypt kamar yadda muka saba ba. Dalili shine su daga can Saudiya suka gaya mana cewa tun daga jirgi akwai wasu kyaututtuka da ake ba wa 'yan ƙananan yaran nan wanda dai zai faranta musu, kuma har su je su dawo suna cikin kulawa da malamai da shauransu. To gaskiya alhamdulillah, wanda muka tsara wannan na farko ne, kamar za mu jarraba ranar 7 ga wata shine yin farko.
Masha Allah.
Kuma an samu karɓuwa sosai.
Alhamdulillah.
Mutane sun yi comply, muna da cikakken group wanda ya kai kamar mutum 50 da iyaye, wasu kuma 'ya'yan haka da jagorancin malamansu.
Masha Allah.
Daga ciki mun samu nasarar ma tafiya da waɗanda suka ci abin nan musabaka ta ƙasa ta Alƙur'ani.
Masha Allah.
Kuma da waɗanda za su tafi da su duka an samu wannan sa'as. Don sai mu ce sa'a ce, ba lalle ta iya samuwa wani lokaci ba.
Masha Allah. Gaskiya ne. So.
Amma duk wanda za su bi wannan group ɗin suna cikin wannan ayarin.
To kaga akwai abubuwa na musamman wanda za su samu a cikinsa.
To duba da yanayin cewa already mutane sun riga sun complain, har yanzu akwai damammaki ga waɗanda, tunda za a iya cewa kusan yau ne ma aka gama karatu yauwa.
Kaga hutun ma da saura.
Har yanzu akwai damar da iyaye waɗanda suke son su faranta wa yaransu za su iya?
Akwai sosai ma har yanzu. Ka san muka yi wannan, after 2 weeks kuma za mu sake yin na ƙarshe, shine last. So biyu za mu a wannan a summer ɗin.
Masha Allah. So ban san ko za ka yi cikakken bayani a game da yadda tsarin ita umarar take ba, nawa ake biya, me da menene ake buƙata daga gurin iyayen yara da sauransu, tun daga kan passport da waye da sauransu, sannan daga kan shekara nawa zuwa shekara nawa ne zai iya shiga cikin wannan tafiyar?
A na farko, duk iyaye waɗanda suke da sha'awar wannan tsari na tafiya da yara, to za su samo wa da yaran fasfuna na farko kenan. Sannan kuma na biyu, idan shi iyayen suna buƙatar tafiya, su ma za su haɗa da nasu. Idan kuma suna ganin cewa ba su da lokaci, to amma mun shirya jagorori da malamai na musamman wanda sun saba, sun ƙware a harkar kula da yara, su ne suke tafiya da wayannan yara. Sannan abu na biyu kuma, akwai tsarin zuwa ziyara da za a tafi da yaran gurare daban-daban wanda duk mun rubuta su a rubuce kuma mun sanar. To saboda haka duk mutumin da ya bi wannan group zai samu wannan cikakken guraren da aka faɗa da za su jejje na tarihi na musamman a can ƙasa mai tsarki.
Masha Allah.
So kuma wannan sabon abu ne, ba kasafai ina ji ma kamar dai wasu suna yi, amma dai ba irin wannan tsarin ba gaskiya. Don mu dai a nan Najeriya gaskiya dai ba a cika gabatar da shi ba. Amma insha Allah wannan lokacin za mu yi shi kuma za mu ci gaba da yi.
Masha Allah.
Kuma muna fata insha Allah ya zama wasu ma ba ma Rauda Travel ba, su ma su a ci gaba da ya zama ya assasu insha Allah.
Masha Allah.
Shi wannan umara tana da benefit na musamman wanda wannan benefit kaga a yaran da suke benefitin a wannan daga shekara 8 zuwa shekara 14 su ne muke sawa akan wannan tsarin. Kuma benefit ɗin wannan umara za ta taimaki musamman iyaye mata da in yaro ya yi ƙoƙari a makaranta, musamman yanzu na ga lokaci ne da aka yi jarabawa, za ka ga iyaye suna so su faranta wa 'ya'yansu.
Ana ta shagali.
Ana ta shagali, a kama hall nan da tsada. To kaga wannan wata dama ce a yi wa yaro wannan, a sa shi akan hanya irin wannan mai albarka ta aikin umara, ta fi kusan kuɗin da za a kashe, tunda wannan kuɗi gaba ɗaya bai fice miliyan 2.5 ba duka, har abincin yaro da komai da kula da shi, kowane yaro ɗaya 2,500,000, da wannan jagorancin da duk wannan ɗawainiya da za a yi masa da kai shi guraren tarihi nan duka a miliyan 2.5 kacal. To kaga yanzu wani hall da ake taro na birthday ko wani abu, a in ka ji kuɗin sai
A iya hall ɗin ma ya tafi miliyan 1 da wani abu, ga abinci, ga waye da sauransu.
To kaga wannan maybe Wannan yaron har 'yan rakiya zai samu. Da wannan dai Dama kamar iyaye mata su amfani da wannan lokacin su farantawa 'ya'yansu.
ne.
Kuma ka san mu maza muna mantuwa, iyaye mata so da yawa su ne suke jin irin wayannan abubuwa masu amfani, sai su nusantar da mu iyaye maza.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu dama ce da za mu sanar da su akan wannan abu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kaga bayan wannan, shi wannan ita wannan umara ta yara, mun ganta akwai haɗuwar yara da ake na ƙasashe daban-daban. Kaga wannan yaro zai samu wata basira ta musamman wadda bai same ta ba. Kuma lokacin wannan umara gaba ɗaya sati 2 ne daga tafiya da dawowa gaba ɗaya.
Masha Allah.
Za a yi kusan kwana 5 a Madina, kuma za a kai yaro gurare daban-daban muhimmai.
Zai samu damar shiga rauda da wasu abubuwa makamantan haka.
Zai samu shiga a duka wannan ai Ka san kuma suna son 'yan yara su ta sha'awa.
Gaskiya ne. Masha Allah.
To kaga kuma akwai haɗuwa ta musamman da za a yi kuma da wasu yaran a haramin Madina. Akwai yara na wasu ƙasashe, na ƙasashe da yawa. To duk a wannan lokacin akan haɗu domin wayar da kan su kansu yaran da nuna musu wasu abubuwa.
To damammaki dai da yawa wanda a nan babu lokacin da za mu iya mu faɗa. Amma wanda ya samu dama ya ga yana da niyyar ya zai iya tuntuɓar mu. Kuma insha Allah har yanzu akwai second batch za su tafi.
Na gane.
So kuma muna sa rai za su tafi 20 ga wata.
Masha Allah.
In Allah ya kai mu.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kusan zan iya cewa wannan dama ce da ni kaina gaskiya tsarin ya mun daɗi sosai. Kusan za a iya cewa kamar yadda rayuwa take tafiya yanzu, a zamanin ne yanzu kowa yana son ya faranta wa ɗansa, musamman in yi wani abun bajinta da ya shafi harkar karatu.
Gaskiya ne.
Kuma za a iya cewa yanzu alhamdulillah yara na karatu daidai bakin gwargwado.
Alhamdulillah, gaskiya.
Kuma ina ga a ce yaro yana ƙarami kai masa irin wannan tagomashin.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana ka taimake shi, saboda sai wanda Allah ya kira. Akwai wanda yanzu yana da dama da kuɗi da komai, wallahi bai taɓa zuwa Makka Bai ma taɓa zuwa Makan ba, Allah ma bai kira shi ba.
Hankalinsa ma bai kawo ba. Gaskiya ne. Ka zo ka tafi.
Me yafi wannan daɗi a ce yaronka kana zaune wata rana ya ce zo ka za ka tafi Saudiya, amma akwai daɗi.
Kaga wannan ai Wallahi akwai daɗi sosai.
Wallahi. So gaskiya iyaye sai an tashi tsaye sosai. Allah Ubangiji ya bada iko, wanda suke da iko Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. To Malam Umar, saboda yanayi na lokaci, interview mai ba mai tsayi ba ce ba.
Amin, amin. Gaskiya ne.
Kamar yaya tsarin tafiye-tafiyen umarar ku yake? Misali za a iya cewa kamar akwai umara ta azumi wadda ake ta tafiya yanzu, da kuma irin kamar bayan aikin hajjin nan zuwa yanzu, kuna da wani schedule ne da kuke gudanarwa?
Eh, akwai schedule. Kaga yanzu tun da muka fara umara, muna da tsari tun daga farawa daga Almuharram har zuwa ainihin Sha'aban. Kaga shine wata na kusa da azumi kenan. Kusan wannan farashi yana tafiya a haka har zuwa wannan Sha'aban ɗin. So wannan tsarin zai ta tafiya. Sannan kuma bayan mun gama da wannan tsarin za mu shiga Ramadan. Shi kuma Ramadan ya yi doubling.
Tofa.
Eh, kuɗinsa ya ninka. Saboda haka mutum yana da dama in ya ga kuɗinsa, Bahaushe ya ce ruwanka bai isa alwala ba, sai kai taimama.
Gaskiya ne.
To mutum yana da dama in ya ga zai biya wa wasu da yawa, kuma na azumin yana kai miliyan 4.5 farashin umara ta Ramadan. Amma yanzu ana tafiya miliyan 2.5. Kuma daga nan har Rajab da Sha'aban. A haka za a yi ta tafiya insha Allah.
Masha Allah.
To kaga wannan wata dama ce.
Gaskiya ne.
Wanda kuma yake son azumin shi ma yanzu zai iya biya, ƙofa a buɗe take.
Masha Allah. So kamar yanzu kun buɗe damar da mutum zai iya biyan booking ɗinsa kenan na Ramadan?
A sosai ma, aiki yayi nisa. Don kusan yanzu masha Allah mutane a iya adadin abin da muke ganin za mu iya yi, kusan kaso wajen 40 sun yi comply.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To yaya batu na kamar aikin hajji? Ka san za a iya cewa akwai wanda suke dan son su yi abinsu cikin sauƙi da dubara, musamman ganin yadda kuɗin ke da yawa.
adashin gata kenan.
Za ka ga akwai wanda yakan so ya dan ba a hankali har ya haɗa kuɗinsa da sunan zai tafi. Kuna da wani tsari da kuke yi wa kamar waɗanda suke son tafiya aikin hajji kuma su yi uzurrukansu da wuri?
Akwai tsari musamman wanda muka tanaje shi. Kuma mafi yawanci gaskiya muna ɗan samun damuwa a ɓangaren mutanen da suke a birane. Mutanen birni wanda suka waye ba sa fitowa da wuri a kan maganar aikin hajji sai lokaci ya ƙure. Kuma yanzu magana ta gaskiya Saudiya ta canja. Yanzu haka da nake gaya ma kusan suna tunanin za a gama komai na aikin hajji kafin Ramadan.
Taufa.
So akwai aiki a gabanmu. Ya zama wajibi da mu da muke shirya abubuwan nan da hukumar alhazai ta ƙasa da kuma ainihin malamai a gaya wa mutane su fito domin su biya kuɗaɗensu a kan lokaci. Amma mu alhamdulillah yanzu mu Rauda Travel mun ware wani adashi, wani asusu na musamman wanda mutum zai ringa ajiyewa domin ya samu damar sauke farali. Tsarin da muke bi shine, ka san bara duka abin da aka kashe bai haura miliyan 8.5 ba zuwa da 700. Shine last abin da aka yi a bara. To mutum zai kintatu wannan kuɗin da aka yi na bara, ko ma muna sa rai zai yi ƙasa da na bara.
Masha Allah.
To amma yanzu haka muna karɓar miliyan 2.5 Deposit.
Deposit.
Idan mutum ya ajiye duka wani abin da ya kamata na wajibi na tare masa guraren ibada, su Mina da Arfa, duk za mu yi masa. In ma bai kai ba duk za mu cika dai.
Don ya samu kar ya samu matsala.
Zai zama tun da kan abin da ya shafi visa?
A zai zama daga abin da ya shafi masu jirgi. Za mu ajiye musu deposit ɗin kuɗin. Wata ran ma za mu iya ba mutum tiket ɗin shi na aikin haji tun yanzu.
Ya san ma lokacin da zai
Yau ya san ma tsare-tsarensa tun a hannunsa kafin ma lokacin ya nisa.
Masha Allah.
Sannan bayan wannan za mu yi ƙoƙari mu biya masa gurin space ɗin da za a zauna a Mina da Arfa. Don yanzu Saudiya ta ba da dama first come, first serve. Ba wata ƙasa da za a ware, duk wanda ya ba da kuɗi da wuri za a kai shi kusa-kusa wajen jifa kusa.
Ba kamar yadda aka saba ba.
To ai ka san mu kullum a baya muke zuwa. To muna kira dai da mutane, muna sa ran insha Allah mutane za su ba da haɗin kai a biya da wuri domin mu samu gaba-gaba. Mu ma a gan mu a sahun gaban nan.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Kenan rashin biya da wuri ne ya sa wani lokacin 'yan Najeriya ake kai su can ƙarshe.
Ka san kullum mu ba ma mutane, wani ma sai ya ji an rufe, wallahi za ka ga ya fito. Ka rasa ma to tun da ina yake. Tun da yana ina.
Kuma akwai damar da komai dai kawai dai.
Wallahi Da damar, kawai sakaci ne, ka san kuma sabo. Ka san kowane society suna da irin ɗabi'unsu.
Na gane.
Na ga tun da ka ga mu muna mu'amaloli da ƙasashen Afirka nan irin su Nijar, su Burkina Faso. Yanzu ina mai tabbatar maka wallahi a Nijar yanzu mafi yawancin wanda zai je aikin hajji ya aje kuɗinsa.
Masha Allah.
Burkina Faso haka. Dan mun yi hira da wakilinmu na Burkina Faso, yake gaya mun cewa mutane duk sun biya kuɗaɗensu.
Masha Allah.
Saboda abin yana ransu. Mu kuwa nan kaga saboda ko gata ne yayi yawa sai ka ga muna ta fama.
Gaskiya ne. To Malam Umar, kamar za a iya cewa duba ga yanayin yadda aka samu canjin tsare-tsaren nan, akwai waɗanda za ka ga sun saba zuwa aikin hajji da umara, sun je ya fi sau adadi.
Haka haka.
Kusan za a iya cewa kamar na kamar su aka fi samun ɗan matsaloli tare da su. Wani zai ga ya fi son ya je can ya visa, ya je can ya ticket, accommodation ma ya ce sai ya dira Saudiya ko Madina da kansa Sannan zai je ya kama.
Zai kama kayansa.
So na san sun samu labarin canje-canjen da aka samu.
Duk kowa ya sani.
To
Ya Allah ma wani ya je neman biza da ranar jirgin sa ya yi asarar wannan tiket. Ina ji akwai wanda hakan ta faru gare shi. Kaga shi wannan ma ba sai ka ce komai ba. Ya gama samun ilimi a nan. Tunda ya zo da tsarin da yake yi, ya yi bizarsa da ya yi tiket daban, ya je ya kama hotel irin wai booking.com ɗin nan da ake yi. Duk ya shirya wannan tun da daɗewa. Sai ya zo neman biza kuma ya gagara samu. Saboda kaucewa bai bi ƙa'idojin da ya Saudiya ta tsara ba. Ya Allah ko rashin sani ko kuma a'a yana ganin kamar shi zai bi wasu dabaru da zai bi haka. To kuma gaskiya an yi asara.
Na san akan samu kamar waɗanda za ka ga Allah ya musu lamuni sun je aikin hajji ba adadi, umara da sauransu. Wasu sun san da wannan sababbin tsari da aka kawo, wasu kuma za a iya cewa har yanzu ba su san me ke faruwa ba.
Gaskiya ne.
Wani ya fi son, ya fi jin daɗi a ce Visa can, ya ticket nan da dai sauransu makamancin haka.
Ya komai da kansa. Gaskiya ne.
Kana ga wani irin shawara za ka ba su kasancewa kada su faɗa wani abu da zai iya zama musu matsala da hukumomin Saudi Arabia, musamman kasan tunda mutane ne da su babu ɗaga ƙafa a cikin tsarin su?
Wallahi yanzu nan sai su blocking ɗin mutum.
Subhanallah.
Kuma kaga guri irin wannan a ce ka an hana ka zuwa.
Gaskiya ne.
Ai mutum ya yi babban asara.
Gaskiya.
So ni dai shawarar da zan ba mutane, a Saudiya suna da dokokinsu. Kuma wannan dokoki su mutane ne wanda suke dealing da mutane da yawa a duniya mabambanta. So kada a ga kamar wai ko sun matsa ne ko wani abu, a'a. Duk abin da suke yi kaga sun karanci halayya ne da kuma ɗabi'u na shekaru da experience. So duk abin da suka ɗora a kan aiki to suna yi ne don maslahar mutanen. Ba wai don a saɓa ba ko don a hana ko kuma don dai a matsa ma wai ko a musguna ma ko kuma don kai ɗan Najeriya ne. Su ba don haka ba ne.
Gaskiya
Su sun tashi hukuncinsu ga kowa ne. Masha Allah, Saudiya duk wanda ya san su suna kamanta adalci akan kowane mutum, kuma su Alhaji ya fi musu komai. Yanda aka tarbiyyantar da su akan hidima Alhaji, shi da kansa ma kana gani shugaban ƙasar su ko kuma in ce Sarki Salman ɗin, shi ka kira shi ma Hadimul Haramai, shine title ɗinsa, mai hidimtawa harami.
Masha Allah.
So kaga ya ɗauki abin yadda suka ɗauke shi ba na wasa ba ne. Alhaji guda ɗaya wallahi sai inda ƙarfinsu ya ƙare.
Don haka mutanenmu, da Allah mu kiyaye kanmu. Duk abin da bayan Allah nan suka tsara, mu yi ƙoƙari mu bi su yanda aka tarbiyyantar da su akan hidima alhaji. Shi da kansa ma kana gani shugaban ƙasar su, ko kuma in ce Sarki Salman ɗin, shi ka kira shi ma Hadimul Haramai, shine title ɗinsa, mai hidimtawa harami.
Masha Allah.
So kaga ya ɗauki abin yadda suka ɗauke shi ba na wasa ba ne. Alhaji guda ɗaya wallahi sai inda ƙarfinsu ya ƙare. To don haka mutanenmu, da Allah mu kiyaye kanmu. Duk abin da bayan Allah nan suka tsara, mu yi ƙoƙari mu bi su domin a samu a rabu lafiya.
Masha Allah.
Kowa dai ya san abin da zai je yi, ba sai an gaya ma ba. Kuma in ya rasa wannan irin abubuwa da yawa, wasu akan wasu abubuwa da suka yi, ko mutum ya ɗebi kuɗi da yawa, ko wasu dai abubuwa na matsaloli irin na gadara, akan wannan yanzu duka ba sa zuwa Saudiya. Wasu ma akan wata 'yar larura ba ta kara ta karya ba, amma ba dama zuwa.
Ok, akan samu wasu ma.
Sosai da yawa yanzu ai inda a ce a layin mu kake akan ɗan wani abu ƙarami, yanzu mutane da dama ba sa iya zuwa Saudiya. Su wanda abin ya shafa sun sani, kuma wanda yake da alaƙa da abin ya sani. To don haka mu kiyaye kanmu, ko irin harkar kuɗaɗe ɗin nan, ko za ka taho daga can wani ya ce wai akwai kuɗi, duk mu kiyaye. So Eh, saƙon wasu daloli haka.
Kamar irin masu ba da saƙo. Wani zai baka a leda baka san me ba.
Baka san meye ba. To haka alhazai da su alhazan da suka saba zuwa yau da kullum, wani ma da ya saba zuwa wai sai ya ringa nema ba ɗan kuɗi ne, ɗan saƙo da zai tafi da shi. Kuma wannan saƙon masu bayarwar suna ɗan ba da ɗan wani ɗan wani abu.
Dan wani abu haka.
Ka san mutane ya ce ai na ɗan rage zafi.
So a garin wannan abu mutum zai
Garin wannan abu wallahi sai ka je ka faɗa wani halakar da sai kai shekaru 10 a gidan kaso. Allah ya kiyaye. Don haka a kiyaye wannan kenan. Sannan kuma abu na biyu, kaga a wannan fara tsarin da Saudiya ta yi, mutanen da suka irin plan ɗin nan, wani zai shiga booking.com ya plan da 'ya'yansa da kuma ya sai ticket online, dai abubuwa dai da ya saba yi irin na da. To abin da ya faru yanzu, sun zo neman biza ba wanda ya samu. Sakamakon duk wanda ka ba biza zai ce ma ga dokar da ita aka ba shi ya bi, kai kuma ba ka kanta. Akan wannan dalilin ba za ka iya ma biza ba, kuma asara zai yi, saboda shi dai mai wannan hotel da ka sa ka yi shi online ba fa zai dama da kuɗin ka.
Tunda ka riga ka biya.
Ka sa ma kuɗi ya janye kuɗinsa. Sannan tiket ɗin da ka siya shi ma online ka je ka shiga ka yi booking ɗin, shi ma kuɗi ya tafi. To kaga da irin wannan asarori, a Bahaushe ya ce da asara gwara gidadanci.
Gaskiya ne.
Gwara ka zo ka gidadance ɗin. Ai ma abin alabashi in ma za ka bi gidadancin, kana da damar da za ka iya canjawa daga baya. Ka je in ma Hilton za ka kama ko wani abu da kake so.
Bayan mutum ya shiga.
Bayan ka shiga tsarin.
Tunda Wadata ce, wani ya iya biyan wannan kuɗin kuma yana da kuɗin da zai ƙara biyan.
Ka don ka zauna lafiya. Kuma mun yi Mun yi akwai abubuwa mu kanmu muna ta magana akan ko akwai wata hanya da za a bi. To abin da suke nuna mana cewa duk wannan maƙe-maƙen da dabarun nan, ita wannan ibada an yi ta ne ga mai iko ne. Maganar wanda ya san bai shirya ba, babu wannan magana. Sai su ce ma ai dama an ce an ƙirƙira hajji, wallahi alan nasu hajjil baiti manista da'a, haka suke rubuta ma a title ɗin sama, dan kan ma ka zo da wata magana ta wani maƙe-maƙe ko wani wayo, duk ba zai yi ba. Kawai in ka san ka shirya kana da iko, ka zo kai. In ba ka da iko, to ka bari ka shirya. Shine abin da suke gaya mana.
Masha Allah.
Saboda haka mutane su sani wannan, Saudiya dai ba gudu ba ja da baya. Dokokinsu suna nan.
Masha Allah.
Sai a kiyaye.
Masha Allah. To alhamdulillah, zan iya cewa kusan masu kallon mu za su san ba za a rasa waɗanda, musamman wancan package da ka faɗa na ƙananan yara, ba za a rasa waɗanda za su tuntuɓe ka direct ba, duk da ko ni in an mun magana ni ma ɗan kamfani ne.
Gaskiya ne.
Insha Allah mutum zai samu da information ɗin da yake so. Amma zan so a ji daga bakinka, za ka faɗi lambar waya da kuma address ɗinku na Abuja da na Kano, yadda mutum zai iya reaching ɗinka directly ko kuma sauran agent agent da suke wannan kamfani mai albarka.
Gaskiya ne. A nan Kano ofis ɗinmu yana nan a titin Zungeru, wanda yake kusa da makarantar Nitel.
Kuma za a ce Baban Gwari kenan za mu ce.
Eh, hanyar zuwa airport ba?
yadda mutane za su gane hanyar zuwa airport.
Tunda kaga dai airport duk mai zuwa ai yana zuwa.
Ya san wannan hanyar. Saboda haka muna nan a nan, shine babban branch. Sannan kuma a Abuja kuma muna nan a Sharif Plaza. Kuma Sharif Plaza tana kusa da Banex. Don Banex wani guri ne a Abuja, kusan ko yaro ko waye Ba wanda bai sani ba.
Ai ba wanda bai san ba.
To dab da wannan daura da Banex, to akwai Sharif Plaza. Ta ofis ɗin yana nan, sananne ne, da mutum ya je Sharif Plaza kamar ya zo a ainihin Rauda Travel.
Zai ma ga an sa Rauda ko?
Sosai ma kuwa.
Masha Allah.
So wannan kenan.
Akwai wani lambobi da ake iya magana da wannan kamfani kai tsaye?
Eh, akwai lambobin waya wanda za a iya samun mu. Akwai lamba tawa ta kaina. Ita ce 080 35 37 8973. Wannan lamba za ka iya mun magana ta WhatsApp ko ka kira ni call direct. Insha Allah za ka samu bayani. Sannan kuma akwai kuma lamba 080 36 37 7972.
Masha Allah.
Ita ma tana yi.
Masha Allah.
To.
To masu kallon mu, duk da haka dai kun san cewa a cikin busy yake, in kun kira bai ɗauka ba ko bai ba ku respond da wuri ba, to ku tuntuɓi Tubeless direct.
Gaskiya ne.
Ni ma yanzu na zama agent.
Eh, to Allah Allah.
Za ku iya tuntuɓa ta a 070 30 70 6346. Insha Allah duk wani information da kuke nema a game da abin da ya shafi aikin hajji da umara da kuma wannan umarar da aka shirya, wato special package na ƙananan yara, wanda ni kaina ina da interest a kanta. Na so a ce ina da yaro yake adadin wannan shekarar.
Eh, wanda ya dan data.
Ai da duk yadda za a yi sai ya tafi wannan umarar, amma ba komai in Allah ya yarda.
To ai. Insha Allah lokaci ne.
Lokaci ne.
Allah ya ba mu sa'a.
Insha Allah. To masu kallon mu, a kusan zan iya cewa da haka muke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Malam Umar. Kuma insha Allah lokaci zuwa lokaci za mu riƙa kawo shi musamman don ya riƙa ƙarfafa muku gwiwa, kuma yana ba da shawarwari akan abin da ya shafi aikin hajji da umara, saboda ibada ce da take buƙatar ka yi ta da sani, ka yi ta kuma cikin gogewa, sannan ka yi ta kuma cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. So yana da kyau ka samu wanda zai taimaka maka tun daga gurin tafiya, kar ka tafi cikin kuskure. Don Malam Umar, mutum ma ya tafi a kuskure ma matsala ce.
shi ma wani Matsala ne muhimmi.
Yawwa, ka tafi tun daga nan ba kwanciyar hankali, ba nutsuwa, ibada ba ta yiwuwa.
A ba ta.
Saboda haka muka ga ya kamata a cikin ƙoƙarin da zamu yi a wannan shiri namu mai albarka shine mu ci gaba da kawo muku duk abin da muka san zai taimake ku. Insha Allah.
Gaskiya ne.
To Malam Umar, kafin mu rufe a wannan tattaunawa, na san akwai, za a iya cewa kamar abokanan aiki ko a ce agent ko partners makamancin haka.
Haka.
Wane ne shawara za ka bayar da su maniyatan wanda suke tafiya, wanda suke ba su aiki ta hannunsu, wanda ba su fiye zuwa kamfani direct ba, da kuma su wannan agent ɗin ko partners makamancin haka?
Suke bi ta hannun Shawarar da zan ba su, su waɗanda suke ba wa agent ko kuma partners ɗin da suke tare da mu. Na farko, akwai wasu advantage da yawa da wannan partners ɗin suke da shi. Babban advantage shine kulawa. Ana samun kulawa ta musamman a hannunsu, kuma za su tsaya tsayin daka su ga cewa komai naka. Ka akwai wanda har gida zai zo da kayan tafiya, kai ka san irin wannan tsarin. Ya zo kana zaune ma a gidanka a falo, ya ce to ga abubuwanka, kuma ka ji daɗi cikin iyalinka cikin mutuntawa. Saboda haka ina ba su shawara cewa su ci gaba da ba su ayyukan, kuma su kiyayi wanda ɓata gari, wanda irin wannan ɓata garin wanda suke zuwa su karɓi kuɗi ko su lalata wa mutum dukiya, kuma ƙarshe tafiya ba ta yi ba, duk akwai labarinsu, a kiyaye. Kuma ina ba su shawara su kuma su sanar da matafiya akan abubuwan da yake tafiya a yanzu, sabon tsarin nan.
Musamman Da aka samu ƙwarai.
A ilmantar da su. Wannan ilmantarwa za ta taimaka mana gaba ɗaya mu tashi tare mu tsira tare.
Masha Allah.
Don haka wannan kira ne na musamman gare su. Kuma muna sa rai in Allah ya muka yi haka za mu samu nasara, kuma za mu fita daga cikin asarorin da aka yi a baya.
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Masha Allah. A kusan nima bayanin da zan ƙara akan kamar agent ko partner da sauransu, wani abu da ya burge ni ni kaina a wannan aikin hajjin da ya zo, cewa fasinjojina da suka tafi, ba na iya bacci.
Haka. Kai ma ka ɗan abin nan.
Ba na iya bacci.
Subhanallah.
Hankali na baya kwanciya, saboda kawai babban buri na in ji an ce ga visa, ga ticket, ga komai a hannu, sai da na tabbatar da na danka musu Sannan hankali na bai kwanta ba sai da na tabbatar sun hau jirgi sun tashi.
nasu da kanka. Masha Allah.
So kusan za a iya cewa kamar agent shi ke da ɗaukan wannan pressure Zai iya tabbatarwa saboda ya gyara gobansa a wurin Shi mai kamfani za a iya cewa akwai fasinjoji da yawa, ya shaƙi.
Shi ne ƙashin bayan Shi ne ƙashin bayan. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka agent
Gaskiya suna, wallahi su ne ma ƙashin bayan aikin.
Muku ne sosai.
Wallahi sai dai a gode musu, wallahi wani baya bacci.
Kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da budawa, sannan duk wanda yake da gaskiya da amana, Allah Ubangiji ya ci gaba da kula masa, ya ci gaba da budawa, ya kawo hanyoyi.
Amin, amin, amin.
Saboda haka ku ci gaba da ba mu aiki, in Allah da mu kuma za mu ci gaba da kula da ku.
To Allah ya saka.
Insha Allah, tunda ni ma yanzu na zama cikakken agent a Rauda Travel and Tours.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu.
Wa alaikum assalam.
Kuma kamar da na faɗa, wannan shiri namu shiri ne da muke sakawa kan YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept da Instagram, Facebook da kuma TikTok. Za a iya samun mu a kan mu na Tubeless Media Concept. Ku danna mana subscribing, a danna ƙararrawa domin in mun saka sabon shiri ya riƙa zuwa kan wayoyinku da akwatin talabijin ɗinku directly. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.